To masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin zango na biyu inda za mu tsunduma cikin shirin matasa. Kar ku manta dai kuna tare da tashar New Africa TV inda take watsa muku shirye-shiryenta a ƙarƙashin shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Tare da mu babban bakonmu ne Abdulrashid Umar Gadon Kaya, wanda za mu tattauna da shi akan menene matasa.
Sannan Abdulrashid, muna maka barka da zuwa wannan dandali na matasa, da fatan an iso lafiya.
Barka ka dai.
Masha Allah. To Malama Amina, me ya kamata mu fara?
To Malam Abdulrashid, me ya kamata matashi ya fara, koko na ce me ya kamata matashi ya yi da rayuwansa bayan ya gama karatun sakandare?
Alhamdulillah wa shukrulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Abinda matashi ya kamata ya yi bayan ya gama karatunsa na secondary ne, abu ne guda biyu, ko in ce ɗayan biyu.
To.
Wani tun kafin ya kandi a mustawar da yake ciki ya san me ya dace da shi.
Gaskiya ne.
Wani koda yana da ƙoƙari a fanni na karatu, yana ganewa, amma kuma bai da wanda zai tsaya masa ya karatun gaba da secondary, dole zai haƙura.
To
To wannan hanya ta farko kenan.
To.
Abu na biyu shine wani kuma yana da wanda zai tsaya mai, don haka zai yi. Akwai kuma abin da ya kamata ya yi bayan wannan. Idan mutum ya fuskanci cewa ba wanda zai tsaya mai.
Kenan kana magana kenan in ya gama sakandare zai karatun jami'a da zai fara kenan.
In zai karatun jami'a in yana wannan, na yi magana ne ɓangaren waɗanda suke da dama kenan. Idan bai da dama, abin da ya kamata ya yi ga matashi mai hankali shine ya nemi sana'ar da zai taimaki kansa, ko da bai taimaki waninsa ba. Sana'ar da zai iya riƙe kansa, ya zamto yana iya biyan bukatunsa na yau da kullum.
Gaskiya ne.
Wanda ba sai ya buƙaci wani abu
Ba sai
daga gun wasu
a wajen wani ba, ko ya kallafa wa iyayensa ko wani yayan shi ko wani dan uwan shi da sauransu. Amma idan yana da kuma wanda zai ɗauki nauyinsa ya ci gaba da karatu, wannan shine ahsan, musamman idan yana da fahimtar karatun, yana da ƙoƙari.
To yanzu kamar misali a ce wasu zaka ga da farko sun samu damar fara karatun na jami'a kenan, to sai kuma suna cikin karatun sai wani ibtila'i ko wani tsautsayi sai ya zo ya gicciya, sai ka ga karatun ya dakatar. To su wace irin makoma suke samu kenan a cikin rayuwarsu, ko kuma dai yaya suke tafiyar da rayuwarsu bayan wannan abu da ya same su na dakatarwar da karatu?
A matsala ce guda ɗaya haka. A kullum bawa yana son abu ne, amma kuma Allah subhanahu wataala shi ya fi sanin abin da ya dace da bawa.
Gaskiya ne.
Mutum zai je yana ta son ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu. Maybe ba shi da rabon yin karatun, amma kuma ya samu sa'a ta samun admission na shiga jami'a, amma bai da rabon gamawa. Akwai bambanci da rabo da sa'a. Yanzu mu duk za mu iya yiwa muna da sa'a mu sami admission mu fara makaranta guda ɗaya.
mu fara
To amma maybe Ba lalle kai kana da rabon ka gama ba.
ba lallai da rabon ba.
Maybe akwai mutuwa, wani kuma akwai matsaloli na rayuwa, zuruf, rashi ko wani Yawwa, ko an fara da tare a gama daban-daban.
Ko kuma an fara tare a gama daban-daban. Gaskiya ne.
To kusan wasu zaka samu abin da yake tsayar da su, wani ba rashin ƙoƙari ba ne, ba rashin himma ba ne, yanayin zuruf ne, ɗaukan nauyin abin. Maybe bai samu wani jajirtaccen mutum wanda zai bawa karatun nashi kulawa ba. Tunda idan aka ce yau kana ɗalibi, kana buƙatar abubuwa kamar haka, musamman mu yanzu da muke nan wajen wannan ƙasa da ba tamu ba. Na farko kana buƙatar inda za ka zauna, kana buƙatar abincin da za ka ci, sannan kana buƙatar ɗan abin da za ka dinga ɓatarwa. Mu matasa ne, aka ce ɓatarwa wani a cikin ɗan abin da yawa Ka gane kenan, dan a ciki zai dan samu abin da zai sa a kati, har wani ma ya alheri idan mai sanyin alheri ne.
Pocket money. Gaskiya ne.
To matsalar da take faruwa shine wani ya dan samu rauni ne ta fuskar wanda suke kula da shi, maybe ba su da shi, don haka dole zai tsaya da karatun.
ɗaukar nauyin
Wani kuma sakalci ne irin nasa, ya ƙi ya himma, ya ƙi ya mai da hankali, ya san cewa Karatun nan da yake yana da matuƙar muhimmanci a wajensa, don haka kasawarsa da gazawarsa
Kamar ya yi wasa da damar da ya
kamar ya yi wasa da damar. Don haka kasawarsa da gazawarsa, su kuma makarantar da yake sai su mai uquba, maybe da tsayawa ya tsaya horo, maybe in ma nan gaba jin haushin wannan abin zai sa ya dage ya ci gaba.
Sai ya
Amma akwai kuma wanda kaddara ce.
To Malam Abdulrashid, wasu za ka ga daga irin wannan ibtila'in ya faru da su, wasu za ka ga ko misali wasu suna da iyaye suka fara, sai kaddara ta zo iyayen su rasu, ko kuma mai ɗaukar nauyi ya zama na baya nan, baya numfashi. To wasu sai ka ga a maimakon wannan irin raɗaɗin da suke ji, sai ka ga sun faɗa wasu kuma hanyoyi na daban wanda bai kamata a ce sun tsinci kansu a ciki ba. So wayannan matasan su yaya kuma su take kasancewa kenan?
Wannan zan iya cewa kamar rashin yadda ne da kaddara. Ok, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya fi son mu akan kanmu. Misali, dan Allah ya ɗauke mahaifin wani wanda shine mas'ul na shi, yake kula da shi, shi yake waye, to kai baka da wasu hanyoyi da zaka iya taimakon kanka a kankin kanka. Ba uzuri ba ne don ka rasa wani wanda yake ma wani abu, don ko da za ka bar karatu a ce ka shiga wata harka kuma wadda take maybe akwai saban Allah ko waye da sauransu a ciki.
Kenan maimakon gara mutum ko sana'a ce ya je ya nema, ko wani abu dai wanda dai akalla zai dogara da kanshi.
Ko sana'a ce je Kwarai kuwa.
Masha Allah.
Yanzu me ya kamata a ce matashi ya yi bayan ya gama jami'a?
Abubuwan da matashi ya kamata ya yi, ko in ce matasa bayan sun gama jami'a, abubuwa ne da yawa gaskiya. Daga ciki zan yi bayani akan ɓangaren da su matasan suke so su ji, shine kowa in ya gama yana so ya samu aikin yi, ko? To shine Yawwa, kowa so yake gan shi a ofis ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, yana jujjuya kujera, yana waye da sauransu.
Yana so ya gan shi a babban ofis. Mafarkin matasa.
To shine ɓangaren da ake son ji. Idan Allah ya kai mutum irin wannan ɓangaren, dole duk inda za ka je aiki za ka samu akwai 'yan matsaloli. Dole za ka samu akwai matsaloli. To idan ya zamto kana da wata dama a wajen, za ka iya kawo gyara, ma'ana ta fuskar ɗaukan ma'aikata.
Misali kafin mu je ga nan, ai akwai ƙalubale haka da za ga mutum yana fuskanta bayan ya gama digirinsa na farko, tun daga a ce mutum ya fara sabis, misali a ce a gida Najeriya, bautar ƙasa kenan.
Yana fuskanta
Daga nan kuma mutum ya zo ya fara faɗi tashin neman aiki, tun da yawanci wasu ma'aikatan zaka ga shi ka cancanta, amma sai ka ga sai kana da hanya ko kuma kana da wani a sama.
To wannan abu ne Raba kafa ya kamata matashi ya yi.
Raba kafa kamar yayi?
Yawwa, idan ta yi kyau, in ta yi kyau rijiya, in ba ta yi ba masai.
To.
Abin nufi shine idan zai nemi aikin, amma ba yana mai ƙwallafa ran cewa ko ta mutu ko ta yi
Cewa sai
Dole shi sai wannan aikin da yake so shi zai samu.
shi sai ya yi aiki. A'a, ka raba kafa. Maybe ya nemi wannan aikin kuma akwai wata sana'a a gefe. Akwai wanda yawwa, wanda zai iya taimakon kansa ko yaya ne.
Wacce yake da
Ni yanzu kamar ni dan na yi wani digiri, wala ba zan tuhumi gwamnati ba don mata bani aikin yi ba.
To kana da wani tsari ne da ka tsara
Eh, wannan abu ne wanda na barwa kaina sani.
Ya kamata dan haska matasa ko su ma
Ya kamata a wannan
Eh, Ni yanzu a ra'ayina, dan wai na yi wani digiri ko masters, zan iya yin duk kowace irin sana'a da na ga dama, ko ta hannu ko kasuwanci.
abubuwa da za su dogara da kansu. Masha Allah.
To digirin me ya akhi?
A'a fa.
Mutum nawa ne suka yi shi?
Masu digiri fa, kar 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 kar.
Gaskiya digiri ta zama ruwan dare a
Har yanzu tana da wahalarta. To amma dan kayi digiri shi kenan Allah ya kaddara ma maybe ba da digirin zaka ci ba.
Gaskiya.
Ni kuma na da buƙatar in sa riga, in hau mota, maybe in auri mace, in sai gida, in yi waye. To na gama digiri, sai in ce idan ban samu aiki ta hanyar wannan digirin da na yi ba, shikenan wa'ancan burukan na ba zan ci kasuwa.
Ga lokaci yana tafiya.
Ga lokaci kullum shekaru suna ja.
Gaskiya.
Ana ƙara zama manya.
To kuma yanzu duk digirin da za ka yi, yanzu ka kaddara matakin digiri, albashin da za a baka shine a Najeriyance 200,000, 150,000.
Shine an baka mai tsoka.
Wannan kana da hanya mai kyau kenan. To ka yi shekara 35 kana wannan aikin, baka isa ka samu miliyan 100 ba. Wanda idan ƙwarai kuwa, wanda in kasuwanci za ka yi, in kana da rabo, Allah ya buɗa ma abin, kana da ido, ka yi gaskiya, ka yi amana, wannan miliyan 100 a ɗan lokaci za ka iya samunta.
A shekara 30 Gaskiya ne. Za ka yi ta samun to ta kila miliyan 100 ɗin.
Sosai da sosai. Amma za ga aikin gwamnati Kawai bautar da kai ake yi. Abin da ake samu la yusmin wa la yughni min ju'in ne sosai. Kawai ana iya ci a sha a ɗanyi wasu abu na tufafi, Kawai rufin asiri ne.
Kawai rufin asiri dai.
Wasu ma za ka ga
Kuma ba ka da yanci, ba ka yanzu baka isa ka ce za ka tafi wani waje ziyara ba. Yan uwa.
Sai an baka
Sai ai sai Sai ka ɗauki izini.
Sai weekend. Yanzu kalli ko umara ko hajji in zaka je, dole sai ka rubuta takarda. Amma in kasuwanci kake fa, wani ma ya san ka tafi?
Babu.
To ina ganin ba wani abu ne da za ka yi itimadi da shi ba wai digiri. Menene digiri? Kawai abu ne wanda zamani ya zo da shi, eh, kawai na yi.
Eh, shi ma yana da amfani ai, saboda za ga wasu, za ga wani
Ai dama ce, dama abin da na gaya ma dama ce, wanda yake da dama.
Digirin yana dan taimakawa wajen ko fita cikin wasu mutane wa'inda ba naka ba, to shi ma ai kaga yana dan taimakawa
Tunda ba a san me gaba zai yi.
Yawwa, shi ne na ce dama ce. Duk wanda ya samu dama, ai na yi ma bayani a baya, wanda yake da dama Sai ya yi.
zai iya.
To idan ka yi kuma kaka yi itimadi akan wai digirin ka ne zai baka aiki. Ka yi tawakkali, ka nemi aikin, kuma ka nemi sana'ar da za ka iya taimakon kanka har da wani. Kai ko da baka taimaki wani ba, iyakankin kanka.
Malam Abdulrashid, a matsayinka na matashi yanzu, wani irin kira ya kamata ka yi wa mahukunta wanda suke da alhakin ɗaukan ma'aikata kan ganin cewa ana dubawa, a duba cancanta, ba wai sai dan wane ko kuma yana da hanya ko kuma irin kamar yadda ake cewa family and friends? Wani irin kira ya kamata ka yi wa irin waɗannan masu madafin iko?
Da dai ka ambace ni da matashi, ni kuma dai yanzu an kwana biyu ba a ce min matashi ba, amma dai zan ɗan yi Zan ɗan yi shishiginality in shiga abin.
Shekarar ka 50 ko 60. To.
Abin da mahukunta ya kamata su yi shine akwai hanyoyi wanda za su samo da matasa aikin yi ko da ba a gwamnatance ba.
Kamar wasu hanyoyi kenan?
Yanzu misali, wannan zan yi magana ne ta fuskan sana'a, ba wai dole sai a hukumance ba.
Ai, duk gabaki ɗaya.
Sana'a amma dai kuma hukuma ce ta samar da ita kenan.
Yawwa, hukuma ce ta samar da ita. Yanzu ta fuskar kamar yanzu koyarwar nan, za ga mutane suna gudunta.
To me yasa kenan suke?
Wallahi yanzu mutum dan yayi economics ko yayi medicine ko yayi waye, shi kawai ba zai koyar ba. To za ka samu kuma yanzu a cikin manyan wani yana iya yin makaranta, dan siyasa ne, ko gwamnati ta yi makaranta. Za a ga amma babu Kamar private ko ta gwamnatin ma.
Ma'ana zai gina makaranta kenan, kamar private school kenan.
In za ka samu yanzu ka je primary school, za ka ga malaman sai a hankali, mutane ba sa son zuwa. Kuma ana bin abin ne step by step, a hankali a hankali. Can kwalkwaliya fa ba kai tsaye ake zuwa ba.
To kenan rashin mai raina sana'a, raina aikin ne ga matasa, ko kuma dai rashin ɗaukan aiki ne daga manya?
Kwarai kuwa. Duka Akwai matsalolin. Akwai raina aiki na matasa. Yanzu ni ina da wanda ya yi digiri a Bauchi, wannan university ta Bauchi. Abin da yake magana shi, Allah ya kiyaye koyarwa.
To.
To ai kaga gani yake yayi digiri, ya san wahalan digiri. Ka san dai jami'an nan ba abu mai sauƙi ba ne. A ce daga Daga ƙarshe kuma a koma malamin ɗan makaranta.
An sha gwagwarmaya.
Malamin makaranta.
A to in baki ƙaramin misali mana, muna da wanda ya shugabance mu, shugaban ƙasa Umar Musa Yar'Adua, Allah ya ji kanshi. Bayan ya yi digirin shi, wani aiki ya fara yi? A cikin ayyukan da ya akwai malamin makaranta, sai da ya yi lecturer kafin ya je ya gwamna. Amma ƙarshe da ya dinga bin abin, sai ya yi lecturer, ya zo ya gwamna, ya zo ya president na ƙasa ga baki ɗaya. To ba kowa ne yake samun ɗaukaka lokaci ɗaya ba.
Gaskiya.
In ka karɓi abin a yanayin da rayuwa ta zo ma, babu wata sana'a fa mai kaskanci sai sata.
To Malam Abdulrashid, an kwararo bayanai dai, abubuwa suna ta fitowa, muna ta jin abubuwa dalla-dalla, ga lokaci kuma ya abin nan ya karatu. To muna miƙa saƙon godiyar mu gare ka da amsa gayyatar mu da kai, muna godiya sosai sosai. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen shirinmu na ɓangaren matasa. Insha Allah sai a dakace mu a shiri na gaba ƙarƙashin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa kamar yadda aka saba. Dr. Amina, sai a yi sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum.
A rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma. In an girma a san an
A ba su bayani.
So what is going on? We don't know what is going on. So what is happening? We
Brother keeper, sister keeper, and the keep it together. Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
I get to one good friend whose name is Inusa Chukudi Ayola Didi Musa in Bazana, typically Hausa. But him go school for Congo Russia. One plus one equals the answer. Teacher ban sani ba ba shi kusa. Ko ya sani kan shi da susa, amma ya san Nigeria bosa. Ya san arewa da kudu, zai je daga yamma, gabas da kudu. Ya hau tudun Obudu da Zuma yana ihu, duk Nigeria mu haɗu. Mu zama ɗaya domin mu tsaya a tsaye ba jan baya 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 ba jan baya baya baya.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma. Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Attention, me I got the mention. The jawabi until they go enter. We're supposed to be brother, keeper, sister, keeper, living together. Whether you be northern or southern, hey, western or eastern, hey, Christian or Muslim, Wazobia one Nigeria. A rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a